Ta yi amsa a ciki-ciki. Lura ta yi da bai da alamar magana, a ƙule ta ce, "Malam, dama ba ka da abin cewa ka kira ni?" Dirowa ya daga kan motar yana tafa hannuwansa haɗe da sakin shu'umin murmushi. Tafin da yake yi ya ankarar da Alhassan da ke shirin rufe ɗakinsa da ke soro. Hakan ya sa ya tsaya yana hangen su. Sama da ƙasa Muhammad ya dube ta ya yatsuna fuska haɗe da cewa, "Dama ashe ba ku da asali, shi ya sa wannan banzan yayan naki ya zo yana muzurai a daina zuwa wurinki an miki miji? To asirinku ya tonu. Aminu maƙocinku abokina ya sanar da ni komai. Ƙila ma ku shegu ne ba ku da o." Wani wawan mari Husi ta tsinke sa da shi kafin ta yi magana ƙamshin turaren Alhassan ya daki hancinta. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido ta hango bala'i da ɓacin rai a cikin idonsa. Sai huci take yi. Wani wawan duka ya kai wa fuskar Muhammad. A take hancinsa ya fashe sai jini. Rirriƙe sa Husi ta yi tana kuka haɗe da cewa, "Ka rabu da shi, Allah ya san da mu zai kuma ba mu mafita a al'amarinmu." Ture ta yi ya fara suburbuɗar Muhammad wanda ba ƙarfinsu guda da Alhassan ba. Duk da Muhammad ɗin ya yi ƙoƙarin ramawa amma ya ci ƙarfinsa. Cikin 'yan mintoci jama'a suka fara taruwa, da ƙyar wasu maza uku suka raba su. Sai huci Alhassan ke yi. Da gudu Husi ta faɗa jikinsa tana kuka. Rungume ta yi ransa na suya haɗe da ƙuna, dama abin da yake gudu kenan ga shi ya faru. An fara ci ma 'yar uwarsu zarafi a kan abin da ba su da laifi, ba kuma su da tabbas a kan suna da uba ko ba su da shi ne. Faruk ne abokin Alhassan ya zo, kasancewar zuwansa kenan gun Alhassan ɗin ya samu ana wannan fitinar. Juyowa ya kalle sa sai kuma ya yi wa Husi raɗa, da sauri ta bar jikinsa ta nufi cikin gida. Hararsa Faruk ya haɗe da cewa, "Me ka faɗa mata?" Kafin Alhassan ya yi magana murjar Aminu maƙocinsu suka ji yana cewa, "Dole ka yi masa haka tunda ya faɗi gaskiya. To wallahi ka sani baka ci bilis ba sai ka san ka dake." A fusace Faruk ya ce, "Da Allah yi wa mutane shiru, ko kuma kai ma na maka abin da aka yi wa abokinka. Sannan daga kai har shi mu haɗu a kotu sai ku ba da cikakkiyar hujjar sheganta su da kuka yi. Sai ku nemi lauya, don ni ne lauyansa." Cikin tashin hankali haɗe da tsoro Aminu ya ce, "Wallahi ni babu ruwana, ka yi haƙuri don Allah." Ya faɗa saboda ganin ya masa kwarjini ga kuma jin wai shi lauya ne. Tsaki Faruk ya ja haɗe da cewa, "Haƙuri ai ban san shi ba. Sannan zan hukunta shi na saka mun mata kuka. Ai ba ma ajinsa ba ce, ta fi ƙarfinsa. Dama ba ta son sa shi ne zai ɓullo da hakan." Magiya Aminu da Muhammad wanda ke a jigace suka hau yi wa Faruk. Tsaki Alhassan ya ja haɗe da kallon Faruk ya ce, "Abokina, mu shiga cikin gida." Shiru ta yi ba tare da ta amsa ba. "Ba ni da bakin da zan ba ki haƙuri Riyan, na san ni mai laifi ne a gare ki. Amma na san kina da zuciya mai kyau, ki yi min hukuncin da ya dace da ni. Amma please ban da rabuwa da ni. Na ji daɗi da farin ciki kasancewarki jinina, Riyan. Allah ka ba ni ikon tashi na ba ki kulawa da gata. I love you. Bakina ƙauyanci ne ya riƙa faɗin irin ƙaunar da nake miki, sai dai na gwada a aikace da kuma zahiri ba a baɗini ba." A hankali ta ce, "Allah ya baka lafiya ya kuma bayyana mana Mama, amin." Shi ma amin ya ce, duk da ya cire rai da ya ji za ta ce wani abun. Inda yake alwala ta bar sa bayan ta miƙa masa buta saboda da kansa yake yi. Bayan sun kammala cin abincin dare Abdallah da kansa ya kira Hafiz ya sanar da shi komai, wanda ya farin ciki sosai da jin wannan al'amari musamman da ya ji cewa Riyan ƙanwar Abdallah ce. Cikin farin ciki ya ce, "Gobe Maiman ina hanya insha Allah, duk da wannan watan Mafido take haihuwa, amma za mu zo tare da Amma insha Allah gobe." Ɗakin Inna Mairo Umma ta nufa don ta kwana. Duk da ba da niyyar kwanan ta zo ba, jin Abdallah jininta ne ya sa ta kwana. Ta bar Riyan da Abdallah a ɗakinsu don su sake. Bayan fitar Umma Abdallah ya dubi Riyan haɗe da yin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "Mrs. Abdallah, zo ki kama ni na kwanta kin ji?" Cikin ko-in-kula ta ce, "Ai malam ne ke kwantar da kai ko in ya kawo in yi maka addu'a." "Hmm, ni ke nake so yau, in kuma ba kya yi na sanar da Umma ba kya jin maganata." Da sauri ta tashi cike da tsoro ta nufe sa. A hankali ta miƙa masa hannunta ya kama ta ɗago sa daga kan kujerar kasancewar ga su ga katifar. Hakan ya sa ya saurin riƙe ta gam a jikinsa suka faɗa kan katifar a tare. Cikin mugun tsoro Riyan ke ƙoƙarin ƙwacewa amma sai ya saka hannunsa ya gyara mata kwanciyar a kan faffaɗan ƙirjinsa. Cikin murmushi ya ce, "Matsoraciya, a nan za ki kwana yau, ni ma na ji ɗumin jikin matata. Ko da yaushe sai ki bar ni ni ɗaya na kwanta sai ka ce wani gwauro, ko bacin ina da ke." "Eh ɗin, ni ka cika ni ko na maka ihu Allah kuwa," ta faɗa tana son ƙwacewa daga jikinsa. Murmushi ya haɗe da cewa, "So what?
In kin min ihun ne gara ma ki kwanta don ba zan cika ki ba. Sai zulle-zulle take da koke-koke wanda duk wanda ya gani zai gane shagwaɓa ce zalla take. Hakan kuma sai ya saka mutumin nata cikin wani yanayi. Daskarewa Abba ya yi a gurin me maganar ta take nufi. Ta aika sa lahira inda na miƙa ɗansa. Zuciyarsa ta ce kana da wani ɗan da ya wuce Abdallah ne? Tuni gabansa ya yi mummunar faɗuwa. Amma sai ya ta ambaton sunayen Allah a zuciyarsa. Mai ke shirin faruwa da ni? Ya tambayi kansa. Ita ta kashe Abdallah kuma take son ganin bayansa? Dakewa ya yi sallama haɗe da ɓoye damuwarsa da al'ajabin da ke cikin ransa. Ita ma amsawa ta yi fuska a sake. Zama ya gefenta yana cewa yau ba zai yi dinner da wuri ba, zai kwanta. Miƙa ta yi haɗe da cewa ni ma da wuri zan kwanta, mu je ko? Ina kenan? Ya tambaye ta saboda ba gu ɗaya suke kwana ba. Bedroom ɗinka mana, a can zan kwana. Kallon ta ya haɗe da cewa ai da ba can kike kwana ba, amma in za ki iya mu je, amma fa ki sani ba ni da lafiya. Cike da mamaki haɗe da zaton ko Siraj ya sanar da shi wani abu ta ce ban gane ba. Ka min bayani, kamar ya baka da lafiya? Tashi tsaye yayi yana nufar bedroom ɗinsa yana cewa ma'ana ba zan iya wani abu da ke ba wanda ya shafi auratayya. Dam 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 ƙirjinta ya buga. Babu komai, Allah ya baka lafiya, amma me yasa baka sanar da ni ba? Eh to na ga baki buƙata ne shi yasa. Bai jira amsar ta ba ya shige ciki. Har ciki ta bisa ta duba wayarsa saboda baya ɗakin yana toilet. Ta duba text message bata ga komai ba. Haka kuma bidiyo da kuma received call nasa. Ajiyar zuciya ta saki haɗe da ficewa. Cikin sauri Abba ya fito daga toilet ɗin saboda yana hangen ta ta ƙofar toilet ɗin. Girgiza kai ya haɗe da cewa akwai ƙamshin gaskiya ga wanda ya turo min saƙon nan. Sannan wai da gaske ita ce ta kashe min yaro? Wani jiri ya ji haɗe da sarawa ya ji kansa na masa. Jinsa yake yi tamkar ba shi ba. Namba inda Siraj ya basa ya rubuta saƙo kamar haka. Ina son ganin bidiyo ɗin. Sannan ina son sanin sirrinta. Ya yi saurin turawa. Kwanciya ya kan gado yana juyi, wani mugun faɗuwa gabansa ya yi sakamakon tuno Hajiya Kaka mahaifiyarsa da ya yi. Rabonsa da ita shekara 2 kenan. Wani iri yake jin sa, ji yake kamar ma mafarki yake, ko kuma wani abu na damunsa. Duk yadda Riyan ta so barin jikinsa abin ya ci tura. Hakan ya sa ta haƙura ta lafe a jikinsa, bacci ya yi awon gaba da su. Washegari ita ta riga su tashi ta yi wuf ta bar jikinsa. Bayan sun kintsa Umma da Abdallah na fira duk da bata cika magana sosai ba saboda kunya. Yayin da Riyan ke cikin ɗaki saboda zamanta a tsakar gida sai Abdallah ke jifanta da kallo mai wuyar fassara. Abdallah ya dubi Umma fuska babu walwala ya ce, "Wallahi Umma gabana ke faɗuwa, ga shi na yi mafarkin Abbana. Ina gudun kada muguwar matar nan ta yi masa wani abu, ina ji a jikina Abba baya ƙalau." Cikin damuwa Umma ta ce, "Insha Allah yana ƙalau kuma Allah ya fi ta. Ni ina da wata shawara Abdallah." Sallamar Hafiz da Ammu ya katse musu zance. Cikin farin ciki aka tarbe su haɗe da murna. Kafin Amma ta gabatar da kanta gun Umma, yayin da Umma ta mata godiya akan jajircewarta ga lamarin Abdallah. Suka taya juna farin ciki. Shi kuwa Abdallah jan Hafiz ya gefe suna gulmar Riyan. Amma ta ji daɗi sosai da kakar Abdallah ke da rai. Hakan ya sa ta dubi Umma ta ce, "Ina da wata shawara, mai zai hana yau mu koma Kano tare da ke? Gobe sai mu nemi jirgi mu je Maiduguri mu je mu warware wa Hajiya Kaka komai." Ajiyar zuciya Umma ta yi haɗe da cewa, "Wallahi kamar kin san abin da ke raina. Ina son sanar da Abdullahi haka kuka shigo ɗazun. Sai dai matsalar guda ba mu san gidan ba." Murmushi Amma ta yi haɗe da cewa ga Abdallah nan zai ba mu adires na gidan. Umma ta ce to. Nan Amma ta waiga gun da su Abdallah suke ta ga suna ƙusƙus ta yi murmushi haɗe da cewa in kun gama gulmar sai ku zo ai. Dariya suka yi baki ɗaya haɗe da tasowa. Yayin da Riyan bayan sun gaisa tun ɗazun ta bar tsakar gidan. Kaf Amma ta musu bayanin yadda suka yi da Umma. Cikin jin daɗi Abdallah ya ce i Amma hakan ya yi. Kafin ya ba wa Hafiz full address na gidan Hajiya Kaka. Ana gama azahar su Amma da Umma suka yi wa Riyan da Abdallah ban kwana. Duk da Riyan ta so bin su Umma ta mata tas ta ce ba za ta ba. In ta bi su ta bar wa mijinta. Shi kuwa Abdallah ganin tana kuka sai ya ji babu daɗi. Ya yi zaton ƙila ma kukan ƙinsa take yi. Haka Abba ya kwana cikin damuwa da fargaba haɗe da tarin tambayoyi waɗanda ba shi da mai fassara masa su. Gefe guda kuma yana jin ya ga su wa Mum za ta haɗa shi da su su aika sa lahira, saboda shi gara ma ya mutun ko ya huta da wannan halin da yake ciki. Da misalin ƙarfe 12:30 suka iso gidan Hajiya Kaka. Umma ce a gaba saboda ta san Hajiya Kaka a fuska, kasancewar Amma bata san ta ba. Sallama suka yi a cikin babban falon gidan. Dattijuwar mace ce 'yar kimanin shekara 70 zuwa 72 a duniya.
Zaune da farin gilas a fuskarta, kallo ɗaya za ka mata ka san tana cikin damuwa. Kasancewar fuskarta babu walwala. Ɗagowa ta yi da nufin amsa sallamar masu shigowa suka yi ido huɗu da Umma. A kiɗime ta tashi tsaye tana nuna Umma haɗe da cewa, wa nake gani kamar Bintu ƙanwar Hajara? Murmushi Umma ta yi haɗe da cewa, eh Hajiya ni ce. Kuka Hajiya ta fashe da shi haɗe da cewa, Bintu ina Hajara da Abdallah jikana? Rabona da shi shekara 8 kenan, ubansa kuwa ya manta cewa ni ce mahaifiyarsa. Shekara ta 2 rabon da na gansa, ta faɗa haɗe da sakin kukan baƙin ciki. Da sauri Umma ta ƙarasa ta runguma Hajiya Kaka tana kukan tausayinta. Babu abin da kake ji sai shekshekar kukan Hajiya Kaka. Saboda bayan sun gaisa sun huta sun mata bayanin komai da mutuwar wucin gadi da Abdallah ya yi da aurensa da kurciyar da Mom ta yi wa Hajara. Duka sai da suka sanar da Hajiya Kaka. Cikin damuwa Hajiya Kaka ta hau yi wa su Amma da Hafiz godiya da kyakkyawar fata saboda gudunmawar da suka ba da ga rayuwar jikanta. Kafin ta dubi Umma ta ce, gaskiya Bintu zama a garin nan bai kama ni ba. Dole na bi ku mu je Kaduna na ga yaya rayuwar ɗana take, tunda ta gama mallakarsa har ya manta da ni a matsayina na uwar da na haife sa. Tsakanina da wannan mata Allah ya isa har abada ba zan yafe mata ba. Wannan wani irin rashin imani ne? Lallai ikon Allah bai da ƙarshe sai ka ce almara, amma babu komai. Haka Allah ya rubuta ya kuma so. Tun da ga shi yana warware komai. Amma ta ce haka ne Hajiya ki kwantar da hankalinki. To amma ke me yasa baki nemi Hajara ba? Wallahi 'yar nan tun bayan rasuwar mijina ba ni da lafiya. Hakan ya sa ƙanina da ke aiki a ƙasar Madina ya maida ni can yana kula da ni. Na kusa shekara 4 a can, a lokacin da na dawo na samu Hajara ba ta nan. Na tambayi Kabiru sai ya nuna min bai san ta ba. Da na matsa masa sai ya ce ya rabu da ita. Sai a yanzu na san kurciya aka mata. Sannan na fahimci sarkin miskilancin nan Abdallah ya ɗauka ita ce uwarsa, kuma bai son laifinta. Na so ankarar da shi abin ya ci tura. Zuwan da ya wanda ban sake ganinsa ba har yanzu na ce masa ya zo zan sanar da shi wata magana mai muhimmanci. Tun daga ranar bai kuma zuwa ba, sai dai ubansa ya ce min ya tafi Ingila karatu. Bayan tafiyarsa da shekara 2 na je har gida na yi wa Hassu tas na zage ta. Na fahimci ita ta raba Kabiru da danginsa. Na kuma buƙaci ya sake ta sai ya nuna sam ba zai iya ba. Ya hau min magiya na yi haƙuri ni kuma na ce babu shi babu ni. Na hana kowa zuwa gidan. Har tsawon shekara 2 bai zo ba babu wanda ya je a danginsa. Dama shi ne babba a gurina sai Halliru ƙaninsa da autata Safara. Shiru suka yi kowanne zuciyarsa cike da tausayin wannan ahali na su Abdallah. Lallai Mom irinsu a duniya annoba ce babba. Bayan wasu mintuna, Hajiya Kaka ta ce insha Allah za mu yi nasara a kanta. Gobe insha Allah sai na bi ku a can har gidansa mu ga zai gane ni kuma zai nemi yafiyata saboda ba yin kansa ba ne. Ta faɗa tana nuna Umma. Umma ta ce shi kenan Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Suka amsa da amin. Washegari da wuri suka kimtsa kafin Hajiya Kaka ta kira su Halliru da Safara'u ta sanar da su tafiyar ta Kaduna. Sun jima su ma za ta buƙaci su je nan gaba. Gurin bayan sallar la'asar ta su Hajiya Kaka suka iso gidan Alhaji Kabir Girma su huɗu Hafiz, Ummi, Umma, Hajiya Kaka. Kai tsaye babban falon gidan suka nufa. Hafiz ya saurin cewa ku bari na shige gaba ke kuma matar sai ki biyo ni a baya. Ya faɗa yana nuna Hajiya Kaka yana murmushi. Dungure masa kai tai tana cewa haba ai ka min tsufa. Na bar wa matarka kai. Ta faɗa tana dariya saboda har cikin ranta tana ƙaunar Hafiz. Jinsa take yi tamkar jikanta ne shi ma. Sallama Hafiz ya Mom na kwance cikin kushin ta aza ƙafa ɗaya kan ɗaya da alama duniyar ta mata daɗi. Amsawa ta a yatsune haɗe da dubar mai yin sallamar idonta ya hango Hafiz. Gabanta ya muguwar faɗuwa. Rabonta da shi tun ran bakwai na marigayi Abdallah. Haɗa rai ta haɗe da cewa malam lafiya in maula ta kawo ka to ai wanda kake zuwa gurinsa ya sheƙa barzahu. A zatonki kenan. Matsiyaciya annamimiya mai baƙar aniya. To jikana na bisa doron ƙasa bai mutu ba. Tun da ransa ba a hannunki yake ba. Hajiya Kaka ta faɗa haɗe da fitowa daga bayan Hafiz. Yayin da Umma da Amma suka bayyana. Wani mummunar faɗuwar gaba Mom ya yi tuni gabanta ya hau dukan ɗari-ɗari. Ammi ta yi murmushi haɗe da cewa Naja'at Musa ce tsaye a gabanki. Na san a asibiti baki gane ni ba. To yanzu na sanar da ke, kin ga kin fita daga duhu ko? Umma ta karɓa zancen da cewa, ni kuwa na san baki san ni ba ni ce Bintu ƙanwar Hajara da kika yi wa kurciya kuma ni ce mahaifiyar Riyan matar Abdallah. Wani irin zabura Mom ta yi tuni kunnenta ke jiyo mata gargaɗin boka. In har ya ga jinin matarsa to zai tuna ta.
Sai dai kafin ta yi wani abu sallamar da Abba ya kwaɗa ta daki dodon kunnenta. Cikin tsantsar tashin hankali ta ce, "Alhaji kada, kada." "Bintu!" Abba ya faɗa da ƙarfi haɗe da nuna ta da yatsa. Sai kuma ya dafa kansa haɗe da rintsa idonsa. Yana jin hajijiya haɗe da juwa. A sukwane Hafiz da ke rungume da hannayensa na kallon tashin hankali a cikin idanun Mom. Ya yi saurin tarba Abba ya faɗi sumamme. Mom kuwa da gudu ta nufi ƙofar fita. Amma ina, Umma ta yi saurin finciko ta ta wanke ta da wani gigitaccen mari lafiyayyu guda uku. Sai da jinta na wucin gadi ya ɗauke. Kafin ta hankaɗa ta ta faɗi kanta ya bugi ƙasa. Amma ta kama wa Umma suka aza ƙeyar Mom suka kai ta wani ɗaki suka rufe. Kafin su kuma su samu Hafiz ya yarfa wa Abba ruwa. Wata nannauyar ajiyar zuciya Abba ya saki yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Faruk da Alhassan na shiga cikin gida suka samu Husi na kuka, Ummi na rarrashinta. Zama suka yi a kan two-seater, Alhassan ya ce, "Kin gani ko Ummi, abin da nake hangowa kenan gashi ya faru. Ya isa haka dan." Maganar ta maƙalewa ta yi saboda jin kanta ya yi mugun sarawa. Rufe ido ta yi haɗe da kwantar da kanta jikin kujerar, daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Da addu'ar tashi daga barci ta farka a bakinta haɗe da buɗe idanuwanta. Ta ga su Husi, Alhassan da Faruk zagaye da ita suna mata sannu. Kallonsu take tamkar mai nazari, ta san tabbas 'ya'yanta ne, to ina Abdallah yake? Cikin wani yanayi ta ce, "Kai, ina Abdallah yake da kuma abbanku?" Bayan tafiyar su Umma aka bar Riyan na ta hawaye. Kekensa ya ja ya iso gabanta. A hankali ya ce, "Riyan, ya kamata a ce kin daina kukan nan. Please, in kuma ni ne ba kya son gani, insha Allah ina suna dawowa ko ban warke ba zan sallame ki." Ya faɗa haɗe da kafe ta da golden eyes nasa akan fuskarta. A firgice ta ɗago kanta suka haɗa ido da shi, sai ya yi murmushi mai kashe zuciyar masoya. Tsab ya gane ko ba ta son sa to akwai tausayinsa a zuciyarta da ƙwayar idanuwanta. Dama ya yi hakan ne bisa plan ɗinsa da suka shirya da Hafiz don ya gane tana son sa. "Malam, don Allah ka tafi, ka wani zo ka tsare mutane da ido." Ta faɗa haɗe da murguɗa baki tana ƙunƙuni. Bai daina kallon ta ba, bai kuma yi magana ba, sai ma burge sa da ta yi. Saboda in tana masa hakan jin sa yake yi a cikin nishaɗi. Hannunsa ya saurin azawa kan nata ya riƙe gam. Kallonsa ta yi ta wani ɗaura fuska. "Allah ka cika min hannu, ko so kake ka ci zalun ɗina?" Dariya ya har fararen haƙoransa suka bayyana. Kafin ta yi magana, ƙadangare ya faɗo ƙasa ji kake tim. "Wayyo Allah yaya, don Allah ka kore sa," Riyan ta faɗa cikin tsoro haɗe da ɓuya bayan Abdallah ta rirriƙe sa. Kanta na a kafaɗarsa, hannunta na kan ƙirjinsa zuwa cikinsa. Yayin da gogon naku ya wani riƙe ta gam yana cewa, "Yi shiru, ba zai yi miki komai ba." Ya faɗa haɗe da kiran Inna Mairo da ke cikin ɗakin ta, da sauri ta fito. Sai kuma ta yi baya ganinsa a haka, shi kuma Abdallah ko a jikinsa sai ma cewa idan Allah Inna a fitar da ƙadangaren nan, ya tsorata min ita. Sai a sannan Inna ta lura da shi ta saka tsintsiya ta kora sa. Ajiyar zuciya Riyan ta saki, sai a sannan ta lura da yadda suke da Abdallah, ta yi wuf ta cika sa. Amma sai ya saurin riƙe ta ya ce, "Matsoraciya, babu inda za ki tafi, aya zauna inda kika tashi, fira za mu yi yau, zance na zo." Ba ta san lokacin da ta saki 'yar dariya ba saboda ya ba ta dariya. Wai zance ya zo. Shi kuwa shagala ya da kallonta sai ya ji kamar kar ta bar jikinsa. "Kin yi kyau my baby Riyan." Turo baki ta haɗe da cewa, "Yaya, ni ba baby ba ce." Murmushi ya haɗe da cewa, "Ke baby ce mana amma a guna. Riyan, mu je ki raka ni ɗaki zan yi waya." Ya mata ƙarya, babu musu ta bisa ɗakin. Har gefen katifa ta gaisa ta taimaka masa ya hau, wayar ta je ta kai masa, sai ya karɓa ya haɗe da hannunta ya fisgo ta ta faɗo jikinsa. Limshe ido ya rungume ta a ƙirjinsa yana ajiyar zuciya. Kafin ya ƙasa da murya ya ce, "Ai dai na miki wayo, yanzu bacci za mu yi kafin a yi magariba. Ba a son baccin maraice, ni dai ka cika ni don Allah. Kai da baka da lafiya amma sai ka yi ta." Haɗa bakinsu ya yi guri guda, hakan ya sa ta kasa ƙarasa zancenta. Kallon kowa yake da idanuwansa, a hankali ya dubi Hajiya Kaka ya ce, "Hajiya, ina Hajjona?" Sunan da yake kiran Ummi. "Wallahi na yi wani mummunan mafarki wai an raba ni da ita kuma Abdallah ya mutu." Murmushi mai ciwo Hajiya Kaka ta haɗu da cewa, "Ba mafarki kai ba, da gaske ne. Labarin mai tsayi ne Kabiru, ka je ka yi sallah, in kun dawo zan maka bayanin komai ni da waɗannan bayan Allah." Ta faɗa haɗe da nuna su Ammi. Tashi Abba ya da taimakon Hafiz suka fice a tare zuwa masallaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ta faɗi kenan. Tabbas Hassu kin cuce ni, kin zalunce ni. Kin raba ni da matata har da juna biyu a jikinta. Shi ina zan ga Hajara? In bacin dare ya yi da yau babu abin da zai sa na ƙi zuwa na ga Abdallah.
Ya faɗa haɗe da runguma Hafiz ya ce, "Na gode, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi kai da mahaifiyarka. Tabbas Hafiz kai mai ƙaunar Abdallah ne. Insha Allah kai da Abdallah ba ku da bambanci a gurina, zan kuma maye maka gurbin mahaifinka. Tuni Hassu ta so zuga ni akan na yi maka kaca-kaca ka fita a rayuwar Abdallah. Ashe kai garkuwa ne a gare sa?" Shi ma Hafiz ɗin kukan yake yana cewa, "Insha Allah Abba, dama can a uba na ɗauke ka." Kallon Umma Abba ya ce, "Wallahi Bintu, tunda na ga Riyan gabana ya faɗi na ta tunanin ina na san mai kama da ita. Sannan na ji ina ƙaunar ta, ashe ‘yarki ce, jinin Hajara ce. Lallai ikon Allah kenan buwayi gagara misali. Tabbas a sanadin auren wata 6 da muka yi wa Abdallah da Riyan gashi ya yi sanadin warwarewar matsalar mu." "Wane irin auren wata 6 kuma?" suka faɗa a tare. Amma banda Hafiz dan ya san komai. Nan Abba ya musu bayanin komai har da barazanar da Mom ta yi wa Riyan saboda ta amince. Salati suka yi baki ɗaya Hajiya Kaka ta ce lallai samun irin Hassu 10 a gari sai su tashi garin. Lallai ta wuce tunanin mai tunani. Nan Abba ya sanar da su tana da ciwon ƙanjamau, kowa cewa yake madalla ai bata gama gani ba. Abba ya tashi yana cewa mu je ku kai ni inda kuka rufe munafukar. Tashi suka yi gaba ɗaya suka fito. Buɗe ƙofar suka yi suka shige, a tsorace ta ɗago kanta. Kallo ɗaya ta yi wa Alhaji Kabir girma ta dukar da kai ƙasa saboda ta ga tsanarta muraran a cikin idonsa. Wani mugun shaƙa Abba ya mata haɗe da maka ta jikin bango. Cikin muguwar tsawa ya ce, "Makira, maciya amana, fasika, muguwa, ina kika kai min matata? Na tsane ki, ba na ƙaunar ki ko kaɗan, ashe da sihiri kika aure ni? Yo, ina da kamar Hajara me zan kalla a jikinki har na aure ki? Na gode Allah da ban haihu da ke ba. Aurenki da na san ƙaddara ta ce hakan, na sake ki saki uku, Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yake miki ba har abada." Ya faɗa haɗe da sakinta ya hankaɗe ta kanta ya bugi bango. Ji kake ƙum. Cikin tsana Abba ya dube ta haɗe da cewa ɗana Abdallah yana nan da ransa bisa taimakon wannan, ya nuna Amma da Hafiz. Sannan ba za ki bar gidan nan ba sai Abdallah ya warke, ma'ana ciwon ya dawo jikinki kamar yadda bokan ke sanar da ke. Duk cikin waɗanda kika zalunta kin fi cutar Hajara da Abdallah, kin nuna masa rashin girmama mutane. Kin koya masa jin kai da isa, kin nuna masa yayi miskilanci don ma wasu abubuwan ina hana shi. To ki sani auren wata 6 da kika yi masa shine silar tonon asirinki. Kuma aure har abada tsakaninsa da matarsa sai mutuwa ce za ta raba. Tsaki Hajiya Kaka ta yi, ta ce ya baƙinki ya baƙin halinki. Na ga alama ma baki tuba ba, dama an ce duk wanda ya tuba don wuya tubarsa bai yi ba. Ba kuma gama ganin komai kika yi ba. Shiru Mam ta yi sai zufa ke ta keto mata. Umma ta wurgo mata fiya wata guda haɗe da cewa gashi ki sha saboda kada ki mutu baki ga dawowar yayata ba da gudan jininta. In bacin hakan ko ruwan kwata ba zan iya baki ba. Bayan sun ci abinci kowa ya je ya kwanta suna jimami haɗe da farin cikin ganin matsalar su ta kusan zuwa ƙarshe. Washe gari bayan sun karya Hafiz ya ce zai je gidansa ya ga yaya Fido take. Ya kuma je ofis. Abba ya ce to shikenan, amma in zai dawo ya dawo tare da Fido, ita ma Ammu nan za ta dawo da zama tunda akwai sassa a jikin gidan. Kasancewar gidan anguwa ce guda. Kafin Abba ya dubi Hajiya Kaka ya ce Hajiya masu aiki za su zo a gyara kowanne fat, ke ma a nan za ki zauna, ba ni son nesa da ke. Sannan na yi wa liman bayani ɗazun da asuba da na je masallaci, na ce a sauke Alƙur'ani mai girma. A kuma taya mu da addu'a Allah ya bayyana ta ya ba wa kuma Abdullahi lafiya. Shi ne ya ce min insha Allah in dai tana raye to za ta dawo hayyacinta a cikin kwana 2. Za a yi guda ko ta je gidana na Kano ko ta je ƙauye gun iyayenta. Ammi ta karɓa zancen da cewa i Alhaji ai mun sanar da mutanen da ke gidan in ta zo su kira mu a waya. Abba ya ce kai masha Allah gaskiya dakta tsakaninmu da ke sai godiya, Ubangiji ya bar zumunci, suka amsa da amin. Umma ta ce in kuma ta yi ƙauye sai dai ta samu Iro, duk ai bayan tafiyar ta mahaifiyarmu ta rasu, kaga bata sani ba. Salati Abba ya cike da mamaki ya ce wai inna ta rasu? Umma ta ce i wallahi. Amma ita ce ta kira Abdullahi a lokacin suna tare da Riyan kan katifa ya hana ta tashi ya riƙe ta gam a jikinsa. Kiran ya shigo ya ɗauka da hannu ɗaya ya sallama. Wa alaikum salam Abdallah Abba, muryar Abba ta daki dodon kunnen Abdallah. Cike da mamaki duk da yayi zaton dama in dai su Amma sun je gun Hajiya Kaka to Abba zai san yana raye. Cikin muryar kuka ya ce Abba na kai ne ka samu labarin komai ko? Cikin tausayi Abba ya ce eh Abdullahi kada ka yi kuka kaji. Bai rufe baki ba Abdallah ya fashe da kuka tamkar yaro ƙarami. Ba ƙaramin tausayin Saryan ta ji ba, bata san sadda ta rungume sa ba ta saki kuka ita ma. Hakan ya sa Abba ya kashe wayar saboda shi ma zuciyarsa ta karye. Rungume ta sosai Abdullahi a jikinsa suna kuka mai ban tausayi. Sai can Riyan ta yi shiru ta ɗago kanta suka haɗa ido ta saka hannunta tana share masa hawayensa.
Ta jawo robar ruwan da ke kusa da su ta bashi ya sha. Ko da ya sha sai ita ma ya saka mata robar a baki yana murmushi ya bata ita ma ta sha. Bayan ya janye robar sai ya juyo haɗe da aza kansa a kan cinyarta cikin farin ciki ya ce, "Baby, Abba ya dawo tunaninsa. Kuma su Hajiya Kaka da Umma na godiya. Yanzu saura Umma na ake tunanin tana raye ko kuwa?" Ya faɗa a cikin damuwa. A hankali ta ce, "Alhamdulillah, kuma insha Allah ita ma za ta bayyana. In dai ina jin hakan a jikina. Don Allah ka daina yawan saka kanka a damuwa. Insha Allah komai ya kusan zuwa ƙarshe. Ai in kin ga na zauna cikin walwala to mahaifiyata ta bayyana kuma kin karɓe ni a matsayin masoyi kuma mijinki. To in na samu hakan baby, burina ya gama cika. Riyan, me yasa ba za ki so ni ba? Don Allah Riyan, ki yi haƙuri ki kasance mai yafiya." Ajiyar zuciya ta yi tare da cewa, su duka da ido suka tsare ta. Alhassan ya ce, "Ummi, waye kuma Abdullahi da Abbanmu?" Tashi tsaye Ummi ta yi tana murza ido haɗe da kallon su Alhassan tamkar yau ta fara ganin su. To masu saurare.